Alhamdulillah, alhamdulillah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Alhamdulillah. An yi babban rashi kan kowa ya sani. Ba mu kaɗai ba, duk masoyan duniya gaba ɗaya abin ya shafa. Kowa na wa kowa ta'aziyya ne, mu muna musu, su suna mana. Alhamdulillah. Kuma mun rungumi ƙaddara, tunda ba wanda zai zo duniya bai tafi ba. Da akwai wanda zai zo ba zai tafi ba, da ba annabi ne ba zai tafi ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda mun ga annabi ma ya tafi, sahabbai sun yi haƙuri, Ummul mu'minina sun yi haƙuri, dukkansu sun yi haƙuri, sahabbai, khulafa'ur rashidin duk sun yi haƙuri, ahlu baiti sun yi haƙuri, mu ma dole mu yi haƙuri. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya za ki bayyana mana yadda zamantakewan ku ya kasance da shi?
Zamantakewan mu alhamdulillah, dukkan mu alhamdulillah. Shehi mutum ne kamilalle. Duk rayuwansa, abin da yake yi duka yana kamanta da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Ba abin da yake nuna mana wanda ba daga addini ba. Zamantakewan mu cikin farin ciki da kwanciyar hankali da ilmantarwa da haɗin kai. Dukkan mu ga muna, muna haɗe da kanmu, ba wanda za ka ce ma wannan kishiyan wani ne. Mun zama kaman uwa ɗaya uba ɗaya, alhamdulillah. Kuma duk daga gare shi ne, alhamdulillah.
Kamar kun yi shekara nawa da shi shehi?
Mun yi kusan shekara 27 zuwa da 8, alhamdulillah.
Kamar a wannan tsawon lokaci da kuka yi da shehi misali, wani abu ne za ki iya tunawa na, wato idan kika tuno za ki riƙa kewar irin yadda kuka zauna da shi misali, menene?
Wallahi rayuwarmu da shi gaba ɗaya tunatarwan kewan ne. Ba lokacin da ba na kewa ba ne tsakaninmu da su. Don ko ina yake ana tare. In yayi tafiya ma kullum akan waya ake. Ba lokacin da za a tuna a ce wannan lokacin ba na kewa ba ne, wallahi. Alhamdulillah.
Kamar waɗanne abubuwa ne kike tunanin za a fi tunawa da shi misali?
To, mu dai abin da za mu tuna da shi, rayuwar da yake nuna mana na Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine babban abin da za mu rinƙa tunawa. Kuma alhamdulillah ya bar mu a kai, kuma bi iznillahi in muka bi kan wannan hanya ba za mu ce ya za mu yi ba, don ya ba mu hanya isasshiya ga Ƙur'anu, ya sanar da mu Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana soyayyansu, ya riƙe mana Ƙur'anu, ya baza mana Ƙur'anu. Ba wanda ko baka yi hadda ba, ba abin da za ka gagara a cikin ilimin Ƙur'ani in kana tare da shi, saboda ko taɗi zai maka, zai maka a cikin Ƙur'ani yake da hadisai. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kamar 'ya'yanku nawa da shi?
'Ya'yanmu shida ne, alhamdulillah.
Da wanne ne da wanne ne?
Akwai Muhammad Nur, akwai Muhammad Hafiz, akwai Ummul Khairi, akwai Maryam wanda ake cewa Goggo Hajja. Ummul Khairi ana ce mata Ummi. Akwai Nana Fatima, akwai Nana Khadija ana ce mata Amal, ita ce 'yar auta.
Ki bayyana mana yadda shi yake tsayuwa akan iyalansa ne.
To iyalan gaba ɗaya mu na gaya muku rayuwan da cikin daɗi muke gaba ɗayan mu. Kowa yana jin daɗinsa, kowa yana buga ƙirji ya ga kaman shi aka fi so. In ka kai ka je an fi son ka, can ma in suka je kaman an fi don mu'amalan duk cikin daɗi ake yi da ilimantarwa. To yara kuma alhamdulillah ya ba su Ƙur'anu. Dama kullum zai ce na ba ku suna mai kyau, na ba ku littafin da ya fi kowane littafi, na ba ku ɗariƙan da ta fi kowane ɗariƙa. To ni in kuka riƙe wannan, na gama tarbiyya na, sai sauran ku in kuka riƙe, alhamdulillah, Allah ya hana kuma bari.
Kamar lokacin da kuka haifi ɗanku na farko, haihuwar ku ta farko da shi, me kika tuna yanzu?
Wallahi mun tuna abu da yawa na farin ciki da kwanciyar hankali. An yi farin ciki matuƙa don an yi ta announcing a rediyo, ba inda ba a nuna ba, ba a faɗa ba. Saboda mun yi farin ciki sosai da shi gaba ɗaya.
Haihuwar ku ta farko an sanar a rediyo ma?
Sosai, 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 sosai.
Kamar misali, dubban mutane ne suka halarci wannan jana'iza.
Miliyoyi.
Kun yi mamaki wannan ko kuwa?
Wallahi a wajen Allah ba abin mamaki ba ne. Da ma zai fi, da ma za a ƙara kwanaki da sai sun fi haka.
Me yasa?
Yanzu an ce fiye da miliyan 3. To da za a ƙara, da ina ji waɗanda ba su zo ba in sun ce za su zo, hala Bauchi ma ba za ta ɗauke su ba. Amma ba abin mamaki ba ne wajen Ubangiji. Saboda in Allah yana son mutum, Duniya yake cewa ku so shi, ina son shi, a yi announcing, mala'iku su yi announcing, a gaya musu muna son, ina son wane, ku so shi, ina son wane. Don haka kowa yana son shi. Wallahi ko maƙiyin shi yana son shi, ko maƙiyin shi yana son shi. Da wanda ba su yi mana ta'aziyya ba, Kiristoci suna ta mana, suna bugawa, suna mana ta'aziyya. To kaga alhamdulillah.
Ke mutuniyar Bauchi ce ko?
Ni mutumiyar Adamawa ce, haifaffiyar Adamawa ce.
Menene saƙonki ga al'umma?
Al'umma, don Allah a riƙe Allah, a riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, a haɗa kai, musulmai su haɗa kai, su zanna cikin kalmatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya faɗi haka ya zama ɗan uwa, al-muslim akhul muslim. Wannan dole ne a zanna a haka. In aka zanna a haka, rayuwa za ta kasance mana cikin sauƙi. Kullum abin da shehin yake faɗa kenan, kar a shiga haƙƙin wani. Abin da baka sani ba ka bar shi kawai, amma in mutum yana la ilaha illallah, kawai ka yarda kai ɗan uwanka ne. Alhamdulillah.